من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Yau muna 25 ga watan Ramadan. Ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan majalisi mai albarka, majalisin Tauhid wal Aqida. Insha Allah ta'ala muna karatu a cikin Suratul Baqara. A jiya mun tsaya kan aya na 40 daidai ko? Insha Allah ta'ala yau za mu tashi 41 kenan. Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Na'am, bismillah bala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa bayan jiya mun ji yadda Allah madaukakin sarki ya ce wala tasharu bi ayati thamanan qalila. Allah ya ce kada ku sai da ayoyina da kuɗi wanda yake ɗan kaɗan. Mun ji matsaya na malamai akan maganar mutum ya karantar da Alƙur'ani mai girma ko ya limanci a bashi kuɗi. A jiya mun gama da wannan babi. Wannan bayanai sun riga sun gabata. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa, ya ce wala talbisul haqqa bil batil. Ay la takhlitul batila bil haqqi. Kada ku cakuɗa tsakanin ƙarya da gaskiya, kada ku cakuɗa tsakanin gaskiya da barna. Ay la takhlitul batila bil haqqi. Kada ku gwama, ku cakuɗa, ku hargitsa tsakanin bata da shiriya. Sai malamai suke cewa wannan bayanin yana zuwa ne ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki wala talbisul haqqa bil batili, ai kada ku haɗa sifatud Dajjal bi sifati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siffan Dujal da siffan Annabi Muhammad har abada ba sa taɓa haɗuwa. To haka tsakanin ƙarya da gaskiya ba sa haɗuwa. Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi alal batil
fayadmaghu. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. ولكم الويل مما تصفون.
Allah madaukakin sarki ya ce bal naqdhifu bil haqqi alal batil. Allah ya ce da ƙarfi muke tumbuke ƙarya, muke tumbuke ta idan gaskiya ta zo. Gaskiya take tunkuɗa ƙarfi, take tunkuɗa ƙarya, ta yi blocking ɗinta, ta wurgar da ita. Yawa, fa yadmaguhu, sai ta yi rugu-rugu da ita. Fa idha huwa zahiq, sai ka neme ta ka rasa, ta gushe. To haka shine Allah madaukakin sarki ke faɗa a nan waje. Allah ya ce kar ku haɗa tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa taktumul haqqa, ai wala taktumul haqqa. Allah ya ce kada ku taɓa ɓoye wani gaskiya da kuka san gaskiya ne dan tsoron mutane. Ba a ɓoye gaskiya a matsayinta na gaskiya dan tsoron wani ko dan shakkan wani. Dan gaskiya sunanta gaskiya ne.
Allah ya ce wa antum ta'lamun, alhalin kun sani. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada, ya ce iza zahara al-fasad wa sakata al-alim fa alaihi la'natullah. Idan barna ta bayyana, malami na kallo ya ja bakin sa ya shiru saboda na gudun kar a kama shi, to fa alaihi la'natullahi, Allah ya tsine masa albarka. Haka manzo Allah ya fada. Saboda haka ka gane cewa baka da wani uzuri a yayin da kake iya budewa ka karanta, gaskiya ta bayyana, dole ka fara. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka ko mutane su fahimce ka ko kar su fahimce ka, su malaman sunna damuwar su gaskiya ta fita ne, ko da ka gane ko ba za ka gane ba, in gaskiya ne, in ka ga bata dace da kwakwalwanka a yanzu ba, za ka iya fahimta a gaba. Yawa, saboda malaman sunna ba ruwansu da wani maganar kara ko zigza, a babu wannan. Shi yasa duk haukan da wasu suke ta yi a ƙasar nan akan maganar cewa wasu malamai cikin malaman sunna sun fito sun faɗi cewa Iran ba masala musulunci take ba, suna ta hayaniya da hauragiya. Ƙwarai, Iran ba yaƙin musulunci take yi ba. Shine Iran shi ba Yahude da ba da mene da ba Shi'e da ɗan Shi'a suna rigima. To ƙaramin babban azzalimi ya haɗu da wani da ƙaramin azzalimi ta fuskan musulunci. To sai mu yi unsur akhaka zaliman aw mazluman, sai mu ce Allah ya bawa mai gaskiya, Allah ya taimaki wanda yake so, Allah ya taimaki mai ƙarfi a cikin su. Eh, Allah ya taimaki mai ƙarfi a cikin su, amma maganan wai jamhuriyar musulunci ƙarya ne wannan. Yawa, shi yasa alherin Allah ta kai wa Sheikh Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu. Allah ya saka masa da alkhairi, iya fahimtar sa ya faɗa, kuma daidai ne abin da yake kai. Yawa, wannan ita ce matsaya ta Ahlus sunna. Shine matsayin Ahlus sunna. Kai ko hayaniyan da na ji wasu suna yi akan maganan da Professor Jalo Jalingo yayi, ni ban ga wani magana da yayi wanda ya saba wa abin nan ba. Magana yayi akan cewa shi a rafi da yan bid'a ne. Yawa, kuma ya ce suna nan akan aqidar su ta zagin sahabbai da cin mutuncin su. Shine ita ma yaƙin ta da hada su da Yahudawa cancan su je su karata. Daidai kenan wannan. Shine sadaka malaman da suka fito suka gwada matsayarsu akan wannan sun yi daidai, kuma wannan shine matsayar sunna. Yawa, mu Ahlus sunna mu wa littaqwa. Saboda haka fahimtar da wayannan malaman sunnan suke kai na ƙasar nan akan cewa wayannan fa su fa suke jawo, su suka jawo wa musulunci matsaloli a baya, wannan daidai ne. Dole a faɗa wa al'umma gaskiya. Yawa, ko a matsayinsu na waɗanda ake ganin cewa suna cikin da'irar musulunci, amma dole a faɗa wa al'umma gaskiya. Dole a faɗa musu gaskiya, Shi'a ba aƙida ce wacce take ta ƙwarai ba. Dan idan ka zo zalla ka kafa kujeranka ka yabi Shi'a, ka yabi Iran yanzu, to kana tallan addinin Shi'a ne. Ka san wannan. To shine abin da malaman suke haskawa, abin da Professor Abubakar Sani Birnin Kudu ya haska kenan, abin da Professor Sani Rijiyar Lemu ya haska, abin da shi kanshi Professor Jalo Jalingo ya haska kenan, abin da Malam Sagiru namu, tsoho mai ran ƙarfi, ko sunna ko kafan katako kenan, shine sunna dai sunna dai, abin da ya haska kenan. Kuma wallahi wannan fahimtar tasu akan ta muke. Yawa, dabbanci ne a matsayinka na Ahlus sunna ka zo ka zauna kawai ka yabi gwamnatin Iran ka tashi. Tallan Shi'a kake da ga musu tallan abin da suka shekara 10 ba su iya ba. Suna nan da aqidar su malam, hajji bi suna nan da aqidar su, kuma sai dai ba su samu dama kan Ahlus sunna ba. Yawa, sai dai ba su samu dama kan su. Baka ji wani maganan banza da Zazzage yake ba ne a kwanakin nan? Wai cewa yake wai jikokin manzon Allah wai sun fi ulul azmi minar rusul. Kaga wannan magana in ya samu jahilai, ya samu daƙiƙai wanda ba arabi ba boko, tuni dai kulle su a ciki. Eh mana, ulul azmi minar rusul ba fa su suka zabi kansu ba. Waye zaɓe su? To kafi Allah sanin cewa akwai jikokin annabi ne? Allah ya ce wa idh akhadna mithaqa Wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka, Annabi Muhammad yana cikin ulul azmi minar rusul. Saboda su aqidan Shi'a dama jikokin annabin sun fi annabin a wajensu. Lokacin da kace sun fi ulul azmi minar rusul, kana nufin kewa sun fi hadda annabin sun fi shi. Wa idha akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka, Annabi Muhammad shine na farko, wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. Sune ulul azmi minar rusul mutum biyar. To sai ka kawo ayan da Allah madaukakin sarki ya ce wa'annan ulul azmi minar rusul din jikokin annabi sun fi su. Ka kawo haka kawai dan dirkaniya da dibganci kawai ka sha ka zo ka ce wai wasu sun fi ulul azmi minar rusul jikokin annabi sai dirkaniya ko addinin Shi'a inji ba addinin Musulunci ba. Zaka abin da aya ta tabbatar, abin da Musulunci ya tabbatar shine mene? Ulul azmi minar rusul zababbu ne a cikin annabawan ma. A cikin annabawan ma zababbu ne, Allah ya zaɓe su ne. Allah ya zaba, kai ka ce kai baka yadda ba, ga wasu sun fi wanda Allah ya zaba. To tunda kai kake zaba, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi ya zabi annabawan. In ba dun annabawan, in ba dun annabin yana cikin ulul azmi minar rusul din ba, ta yana da mu san jikokin? In banda kai toshashe ne. A malam, in ba din kakansu ba, to me hada ka da su? Larabawa nawa ne yau baka san su ba? Larabawa nawa ne suke da alaka da annabi wanda aka haife su a shekara guda a rana guda? Ka san su ne? Ka damu da ka san su? Me yasa kan matsu sai ka san annabin ka? Saboda Allah zaɓen shi ya turo shi. To kuma Allah ya zaba, ya ce ga wanda ya turo, bai zaɓi jikokin ba. Kai kuma ka zo ka ce a'a, kai baka yarda da wanda Allah ya zaba. Kai yanzu jikokin ne wanda zaba, kai ka zo ka ce sun fi wanda Allah ya zaba din. To waye yake zaba ya turo din? Kai ne? Inji dai ba babanka ne yake zaba ya tura ba, shine ai. Kai ko baka kai ka zaba ka ce wane ne yake kaza, wane ne zan bashi kaza ba, kai dai baka kai ba. In irin wannan dirkaniyan ne, kowa zai iya shan shayin sa ya fada, ba wani abu ba ne. Dirkaniya ne kawai da magagi na tsufa da bugun dalma a kai, shine kawai. Dirkaniya ne kawai malam, da magagi na bugun dalma. Shek Terminator malam, in ba dirkaniya ba malam, in ba dirkaniya ba malam, ka zo kaka fara magana, ana maganan ulul azmi, ana maganan iyayen jikokin, kana maganan waiwa, wai kana maganan jikokin. A to in ba din iyayen ba, ta ina zaka san jikokin? Ha, a ina suka samu falalan da suka samu? Allah idan ya tashi yin magana zai yi bayani, kamar yanzu a surata Ali Imran da Allah yake magana akan cewa wa ala Imrana alal alamin, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Imrana alal alamin. Waye zaɓe su? Waye zaɓi Nuh ɗin? Waye zaɓi Adam ɗin? Waye zaɓi Ali Imran ɗin? Yaqub ɗin da shi da iyalan gidansa, waye zaɓe su? Wa wasabiha Ibrahimu banihi wa Yaquba ya bani ya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Waye zaɓe shi? Wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wil al-ahadith wa yutimma ni'matahu alayk wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qabl Ibrahim wa Ishaq inna rabbaka alimun Hakim. Waye zaɓe su? Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha. Wake daga daraja? Wake zaɓa? To ka zo mana da dirkaniya malam, kawai ka je bugun dalman kana damun ka kai, ka zo kana faɗa wa mutane wasu maganganu. Ka bari, Allah ne yake zaɓa, ba shayi ake sha a ce dangin gidan su wani sun fi wani ba. Sai Allah ya zaɓe ka tukunna. Yan Allah bai zaɓe ka ba kuma baka isa ka zaɓi kanka ba. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da haka muke fama a Najeriya malam, ku toshe can su balla nan. Yawa, ku toshe can su mene su buɗe nan, aikin kenan kullum. Allah ya sawaki.
Saboda haka ƙarya da gaskiya ba sa haɗuwa. Mu abin da muke faɗa shine wayannan malaman namu na Najeriya duk abin da suka faɗa suna kan daidai. Tafiyar su akan maganar cewa duk wani Ahlus sunna ya tashi zai yi magana akan gwamnatin Iran, dole ka faɗi mene illolin su zuwa ga mene, zuwa ga addinin musulunci. Yawa, ka je can in kana da fahimtar da aka musu addu'a tsakanin su da Yahudawa, ka je ka yi. Allah ya ba wa mai rabo sa, Allah ya ba wa mene mai dama dama sa'a. Amma dai ka faɗi illar. Yawa, wayannan mutanen fa ga irin abubuwan su dangane da wani, ga yadda suke ɗaukan matan annabi. Yawa, addu'an su na shiga bayan gida ma zagin wane ne? Zagin Abubakar da Umar ne. Yawa, abubuwan su da dama abubuwa ne suka ci karo da musulunci. Mutanen da alola bai hada mu ba, ya alolan mu ba irin nasu ba, sallan mu ba iri ɗaya ba. Yawa, babin kara ne fa ce wai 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 ana cewa musulmai ne. So suna da maganganu na banza ƙwarai da gaske dangane da matayen annabi da kuma iyalan gidan annabi. Dole a faɗa wa mutane wannan, a karantar da su su sani, kada jahilai su rudu. Shine wannan matsaya ce mai kyau. Duk mai zagi ya jima bai je yi ba. Mu yanzu baka bai zagi ba, ai tambaya ma muke yi. Yaya, ina yan kwamen yan zagi? Yawa, ku feso ta. Yawa, ku ta fesawa, kowa yana ba da abin da ke jikinsa ne. Mu abin da ke jikinmu shine ba za mu ga barnan mu yi shiru ba. Kai kuma abin da yake aljihunka shine sai ka fito da zagin ka fesa. To bismillah ta yi. Mu kuma za mu yi ci gaba da yi. Yawa, Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kada ku cakuɗa tsakanin ƙarya da gaskiya, kada ku cakuɗa tsakanin Shi'a da sunna, kada ku cakuɗa tsakanin masu zagin annabi da masu zagin matan annabi da masu san ewane matan annabi, kada ku cakuɗa tsakanin maƙiya Abubakar da masu son Abubakar. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqq, ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhalin kun sani. Ina fata an gane. Sadaka gaskiya sunanta gaskiya ne, ba a shayin fadanta kuma ba a shakkan fadanta a gaban kowa. Yawa, ina fata an gane. Wannan kenan. Allah ya ce wa antum ta'lamun, alhalin kun sani. Ai bayan kun sani, to duk abin da kuka sani wanda yake tattare da lawazimu shari'a, wajibi ne akan ku ku ambata shi. Komi taka ja maka kabiya, inji Malam Sa'adu Zungure, ya ce in zaka faɗi, faɗi gaskiya, komi taka ja maka kabiya. Yawa, Allah bai sa duniyan nan ba mun zo a matsayin matabbata bace. Yawa, duniyan nan ba matabbata bace ba. Allah ya sa mu dace. Na'am, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka. Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa aqimus salata, Allah ya ce ku tsaida sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in, sannan bayan haka ku yi ruku'i tare da masu mene? Tare da masu yin ruku'i. Anan ne malamai suke yin magana faɗin Allah madaukakin sarki da suke cewa wa aqimus salata, ai atimmu salawatul khams, ku cika sallolinku guda biyar a wuni wanda Allah madaukakin sarki ya umarni da yin su. Wa atu zakata, ai uqtu zakata amwalikum, ku ba da zakkan dukiyarku idan Allah madaukakin sarki ya mallaka muku. Warka'u ma'ar raki'in, ay sallu salawatil khams ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sahabihi fil jama'a. Suka ce ku yi sallah tare da Annabi Muhammad, tare da sahabbansa a cikin jam'i lokacin da yake rayi. Bayan ya rasu kuma, to in da ka yi sallah ka zo masallaci. Ina ba ta an gane. Wannan shine abin da malamai suka yi ishara a takaici dangane da wannan. Karkashin wannan, Imamul Qurtubi rahimahullah, ƙarƙashin wannan ayata wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in, ya ce akwai mas'ala guda ɗai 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 da damu ɗauka guda 34 wanda suka ƙunshi wannan aya. Abu na farko, faɗin Allah madaukakin sarki wa aqimus salata, ku tsai da sallah. Allah madaukakin sarki yana magana akan cewa sallah kenan kaga matsayinta, umurni Allah madaukakin sarki ke umurni akan ta. Saboda haka maimaita wannan da qad aflaha man tazakka Wa dhakara isma rabbih fa salla. Sannan kuma Allah madaukakin sarki yayi ishara akan cewa walladhina yumassikuna bil kitabi wa aqamus salata. Sai Allah ya ce inna la nudi'u ajral muhsinin. Allah ya ce waɗanda suke masu imani sune walladhina yumassikuna bil kitab, sune wanda suke riko da littafi. Ina kuka fito? Karatun sunna. Ina zamu je? Karatun sunna. Me muke bukatan mu riƙe? Alkitabu was sunna. Wa aqamus salata, sannan suka tsaida da sallah. Sai Allah ya ce inna la nudi'u ajral muhsinin. Allah ya ce babu shakka ba ma tauye hakkin wato ainihin masu sallah. Karkashin wannan wa aqimus salata, tsaye da sallah, wasu malaman suna ishara suke cewa maganar tsaye da sallah da ake yi, ai ana maganar salatul fajri, sallah na mene? Sallan asuba da kuma sallan mene? Sallan da take ka wato ainihin askalu salati alal munafiqin, sallah na isha'i da sallan me? Da sallan asuba. Ce saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da yake cewa man adraka sajadatan min as-salati faqad adraka as-salata. Duk wanda ya tarar da sujjada ma a cikin sallah, to ya tarar da sallah. Ce yasa idan ka zo masallaci ka samu an yi sujjada a raka'an ƙarshe, kar ka tsaya ƙiƙam kana jiran wai sai liman ya idar kwa da jam'in ku. A ka bi sujjadan. Kazalika in ka zo masallaci ka samu ana zaman tahiya tare da liman bai idar ba, ka shiga sahu kai zaman tahiya. Kar ka tsaya ƙiƙam kana tsaye kana kallo, wai kana jiran mene? Wai sai an idar tukunna kafin sai ka zo ka ce da kai naka sallah. Yace wannan bai yi ba. Saboda haka ayan in ka ɗauke ta tana ishara akan yin sallah. Kuma ita sallah dama ga duk wanda yake so ya fahimci sallah kamar yadda zai iya gyarawa, shine ka ɗauki hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gyara ma wanda yazo yayi sallah a ƙofar masallacin. Sallah ya fita, sai annabi ya ce masa, me kai? Yace sallah nayi. Yace masa irji fa salli fa innaka lam tusalli. Koma ka je kai sallah, wannan ba sallah ba ne. Shi dai hadisin malamai ne suka sa masa sunan almusi'u salatahu. Da wasu malamai suna gwada cewa bai kamata a ce almusi'u salatahu ba, tunda yana cikin mutanen da suke zuwa gaban annabi ɗaukan karatu. Manzo Allah dai ya gyara masa, sai dai ya ce alladhi aslaha ar-rasulu salatahu, yafi akan a ce wanda ya bata sallah. Wasu malamai suna yin ishara akan wannan. Irin wayannan sunayen wasu malamai ne suke sawa, kamar yadda ranar na fara yin bayani. Kaga kaulin almusi'u salat ba annabi ne ya sawa mutumin a hadisin ba. Menene ishihadi ne na malamai. Kaman sallan tarawihi, ba annabi ne ya sa mata sunan salatu tarawihi ba, a'a, malamai ne suka sa mata. Haka tahajjudi idan dare yayi, ba annabi ne ya sa mata sunan tahajjudi ba, amma Allah ya kira ta suna at-tahajjud. Wa min al-layli fatahajjad, ya kira kalmar mene? Tahajjud a cikin Alqur'ani, amma ba annabi ne ya sa mata sunan tahajjudi ba. An gane? Yawa. Kaman jalasatul istirah, ba annabi ya sa mata sunan jalasatul istirah ba, malaman fiqh ne. An gane? Yawa. Shine kaman wato tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid malaman fiqh ne suka sa mata suna tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci, amma ba annabi ne ya sa mata suna tahiyatul masjid ba. An gane wannan? So wannan dukka ne a ɓangaren wato ainihin babin ilimi da ya kamata ɗaliban ilimi su kiyaye wannan. Saboda haka ya zo manzo Allah sai ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma ka je kai sallah, wannan ba sallah ba ne. Sai ya koma ya je sallan, ya sake fitowa, manzo Allah ya ce masa koma ka je kai sallah. Sai da suka ya kaso uku, ya ce na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya ba zan iya wanda tafi wannan ba. Sai annabi ya koya masa sallah, ya ce masa idan ka tashi da kai sallah ka tsaya, kafofinka su kalli gabar, idan kai kalli inda zaka sa mene goshinka, baya ka daga hannunka har zuwa mankibai ka ce Allahu akbar. Takbiratul ihram kenan, wanda in baka yi ta ba baka da sallah in ka zo ka shiga sallah. An gane? Shi sannan ka karanta sura, ka karanta Fatiha, ka karanta aya Aya bayan aya, kayi ruku'i ka daidaita a ruku'inka, kayi sujjada cikin nutsuwa ka daidaita a sujjadanka. In ka dago ka nuna yatsanka, kana iya kada yatsanka ko ka bar shi a tsaye. Manzo Allah ya masa ishara akan gyaran sallah tsab tukunna. To kaga ga duk wanda yake neman bayani sai ya ɗauki wancan, so shi ne aka samu cikakken bayani wanda dai a taƙaice zai gamsar da kai akan wasu abubuwa. To a nan za mu dan yi wasu ishara ne daga cikin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa akan cewa hadisin da Abdullah ibn Abbas ya rawaito, wanda hadisi ne muttafaqun alai, yake cewa umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin alal jabha. Manzo Allah ya ce an mun umurni in yi sujjada akan gabobi guda bakwai. Wa ashara bi yadihi, sai manzo Allah ya ishara da hannunsa. Na farko ila anfihi, hancinsa yayi haka. Wal yadaini, da hannayensa guda biyu, nawa kenan? War rukubataini, da kuma gwiwoyinsa nawa? An samu biyar dai. Eh, yawa. Wa atrafil qadamaini, da kuma gefen mene? Kafansa. Eh, atrafil qadamaini, da kuma gefen kafansa ya zauna akai da kuma wanda dai kafa. An samu nawa? An samu bakwai kenan. To kaga wayannan su ne wayanda ake mene? Ake abin nan akan su. Wannan kenan. Sai magana akan cika alola yadda ya kamata, kamar yadda ya kawo bayan kafin a karɓi sallanka sai ya zama na alolan ta cika, kamar yadda Ali ibn Abi Talib yake yin ishara cikin maganganu da aka samu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce ba da yake fada innahu la tatimmu salatu ahadukum hatta yusbigha alwudu. Sallan ɗayan ku baya cika har sai ya kyautata alolansa, kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ya umarni, fa yaghsila wajahu wa yadayhi ila almirfaqain, ya wanke fuskansa da hannunsa zuwa gwiwan hannu, wa yamsahu bi ra'sihi wa rijlaihi, ya wanke ya shafa kayinsa da kunnensa, shi shafawa ake yi. Summa yukabbiru Allah ta'ala, sanan ya gama kuma yayi addu'a na mene? Na bayan wato ainihin alola. To kaga kenan cikan sallan a matakin farko sai alola ya fara cika kafin tukunna sallan take zama karɓaɓɓiya. Abinda za mu karanta ƙarƙashin wannan, za mu karanta abubuwa ne suke da alaka da gyara cikin abubuwan da Imam Al-Qurtubi ya kawo su kusan 34 ɗin nan. Ba zai mu kawo su gaba ɗaya ba, amma bari mu karanta wanda suke da alaka da gyara. Yana magana akan cewa matakin gyaran farko, shiga cikin jama'a a yayin mene? A yayin sallah din. Yace wannan babu sabanin malamai akan salatul jama'a tafdul min salatil fadli bi 27 daraja. Sallan mutum a cikin jam'i yafi sallan mutum shi shi kadai da daraja 20 da nawa? 27. Sannan idan mutum ya zamana yana zaune a gari ne wanda jama'an ne ba su da yawa, to shi yaya matsayinsa? Sai ce waqtalafu aidan, malamai sun yi saɓani, hal tafdulu jama'atan jama'atan bil kasra? Shin jama'a masu yawa, misali masallaci ne, wannan masallacin an fi cika, wancan ma masallaci ne, amma duka ginanne ne. Shin jama'a masu yawa su suka fi yawa bil kasra wa fadilatil imami, kuma su suka fi, kuma za a yi dubi zuwa ga falalan liman? Malik ya ce qala Ibnu, wato ainihin Habib ya ce na'am, li anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce za a yi dubi zuwa ga yawan cikan mutane a masallacin da kuma falalan limamin ta fuskar mene? Ilimi. Yana da alaka da mene? Da yawan ladan da zaka samu. Ce saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi wanda yake hasan, wanda Imam Abu Dawud ya rawaito, ya ce salatul rajuli ma'ar rajuli azka min salatihi wahdahu. Sallan mutum tare da wani mutum shi shi kadai, ya zama akwai wani mamu a gefenka, shi yafi tsarkaka da falala fiye da a ce kai kadai da kai sallan. An gane? Wa salatuhu ma'ar rajulaini azka min salatihi ma'ar rajuli. In an samu mutum biyu a bayanka, to sun fi falala da samun lada fiye da a ce mutum ɗaya ne kuka yi sallan tare da shi. Yace wa ma kasura fa huwa ahabbu ila Allah.
Duk abin da ya zama na ya yawaita yafi biyu akan wannan, to wannan shi Allah ya fi so. Wannan hadisin Ubay ibn Ka'ab yayi ishara akan sa, wanda Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Saboda haka za mu gane kenan ashe yawan jama'a yana da tasiri matuƙa sosai. So sai suka zo sai bayani na gaba akan cewa wanda yayi sallah a cikin jam'i sai zai samu wasu jama'an na daban, zai iya maimaitawa? Imam Malik da Imam Abu Hanifa da sauran suka ce innama yu'idu salata fi jama'a ma al-imami man salla wahdahu fi baitihi. Wanda yake da dama ya sake maimaita wata sallah don kwaɗayin jama'a shine idan yayi sallah shi shi kadai a gida. Yayi sallah shi kadai a gida, lokacin sallar azhar yayi, da ya fito sai samu ga wani masallaci suna mene, suna sallan jam'i kuma sun cika, sai ya shiga je ya sallah tare da su. Ina fata an gane. Amma idan ya zama yayi sallah a wata masallaci sahu biyu ne, yanzu sai ya fito akan hanya sai tarar da ga wani masallaci suna sallah, su kuma sun kai sahu 20, shari'a bata kallafa masa ya tsaya ya sake sallan ba. Shi wannan da bambanci akan mutum ya zo ya zauna a bakin masallaci, da'iran jikin masallaci, ana sallah yana zaune ƙiƙam. Ko da yi sallah a wani waje, to ka yanzu wata sallan ta kama ka. Ka yi sallah a anguwanku, an yi sallan magariba, sai ka shigo cikin haraban masallaci ka zo ka samu ana sallan magariba sai ka zauna. Wannan bai kyautatu ba. Wa manzo Allah ya hana. Sai dai ka tashi ka yi sallan mene? Ka yi sallan tare da su, wannan ya zame maka mene, nafila, ko kuma ka bar eriyan wajen. Haka ya faru, wasu sun taba zuwa daga ƙauye suka zo jikin masallacin manzon Allah, suka zo suka zauna. Da aka yi da sallah ba zo suka yi sallah tare da annabi ba, sai annabi ya sa aka kira su saboda tsoratan da wani ya yi a cikin su har naman wuyansa na motsi. Sai annabi ya ce musu, me yasa ba ku yi sallah tare da mu? Suka ce mun yi sallah ne a ƙauyen mu, a garin mu. Sai ya ce musu ba haka ake ba, idan kuka zo kuka tarar da kun yi sallah can, kuka zo nan kuka tarar da ba a yi sallah ba, to ku shiga ku yi sallah tare da mu. To ƴan zaman majalisa na gaban masallaci, a ji tsoron Allah, idan har da ka zauna kai hira a wajen, to fa sai dai ka sake sallan kenan. In ba haka ba sai dai ka tashi ka bar wajen. Kuma ma kaga mu a yanzu, a da su sun ɗauka a matsayin fiqihu ne na samun lada, mu kuma yanzu wannan akwai garkuwa ma akan amincinka. Abu na farko shine in ka zo ka tsaya kusa da wajen, kai aka yi batan kai, wani yayi samame ya sace takalman jama'a, ƙarshe mene? Ka shiga cikin suspect ɗin da za a kama. A yanayin rayuwar yanzu, idan da wani abu zai zo a masallacin ana zaman ɗarɗar a garin, sai ka zo kai ka zauna a wajen, sai da aka yi kusan idan da sallar sai ka tashi, aka yi rashin sa'a kuma sai aka zo aka kidnapping ɗin wani ko aka dasa ma mutane bom a wajen, waye suspect number one? Kaga hikima ku da kana cikin masallacin fa babu wanda zai kawo ka matsayin zargi. Shi yasa wato idan annabi ya ce maka malam kayi abu, ka miƙa wuya kawai. Wani fikihun ba za ka gane ba sai bayan shekara 1000 ma wani fikihun yake fita. Yanzu dai wannan fikihun ƙari akan fikihun da annabi ya da hikiman da ya sa annabi ya ce ai haka, shine mu a yanzu a wannan lokacin kuma amni ne ga rayuwan masu addini, amni ne kuma ga gujewa zargi. To ka gani shine, ina fata an gane. Saboda haka to kaga wancan zai sa ka maimaita kenan. So saboda haka wannan babu laifi akai idan ka ga ka iya maimaita, amma dai ka san in ka zo ka zauna to akwai mene, akwai sallah kan ka zauna kusa da masallacin da ake sallan farilla. In baka son haka, ka nisanci haraban masallacin, sai ka bari an idar da sallah kai nesa can, an idar da sallah sai ka matso. Amma an ka matso kusa to da kai in dai sallan farilla ake. An gane wannan? Mas'ala ta gaba da damu ɗauka shine waye fi cancanta da limanci. Abdullahi ibn Mas'ud yana faɗa a hadisi Imam Muslim yake cewa ya ummul qaum aqra'uhum likitabillah. Wanda ya kamata ya jagoranci mutane wajen limanci shine wanda ya fi kowa mene, sanin littafin Allah. Fa in kanu fil qira'ati sawa In sun kasance a karatun Qur'ani ɗaya suke, sai ya ce to fa a'lamuhum bis sunna, sai a duba wa yafi wani sanin hadisi. Fa in kanu fi sunnati sawa fa aqdamuhum hijra, sai a gabatar da wanda yafi wani, wanda ya riga wani hijira. Fa in kanu fi hijrati sawa fa aqdamuhum silman, sai a dubi wa ya riga wani musulunta. Wala ya'umanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi. Ya kamata ku sani, mutum baya zuwa gidan mutum ka ce zaka masa limanci a fadansa, a palace ɗinsa. Ka zo ma'aikatansa haka kawai, tun ba a tura ka ba, kai ustazu gadaran ka kawai ka san Qur'ani, kawai sai ka turu gaba. Wajensa ka zo, sai ka bari sai an ce maka malam bismillah tukunna. Kun ji wannan? Wannan kurakurai ne wanda ustazai da yawa suna yi. Ko kuma kaga mutum sai idan sai an tada kabbara sai ya hangi wani malami kawai sai ya ja da baya ya ce malam bismillah. A'a, idan an tada kabbara ba wani mutumin da ake ja masa baya sai annabi. Sai dai idan uzuri ya kama ka. Malamin ka ne a bayanka, a hannunsa ka haddace alqur'ani, an tada kabbara la ilaha illallah, kai ne liman, ka shiga gaba, kawai sai ka juya ka gan shi, sai ka ce, sai ka dawo da baya ka ce wai malam shige gaba. A'a, kai limancin ka, yayi haƙuri, gaban ka gan shi kafin a tayar da kabbara ka tura shi. Ina fata an gane, wannan yana cikin kurakuran da mutanen mu suke yi. Annabi ne ake masa haka, kuma annabin ma da aka masa haka lokacin da waye ya masa haka? Abubakar ya masa haka, sannan kuma waye? Abdurrahman bin Auf ma nake tsammani shi ma haka ya taba faruwa, sun fita yana sallah, da ya zo da ya ga annabi ne ƙoƙarin ya dawo da ba, annabi ya masa ishara ya ci gaba. Idan annabi ya ishara a ci gaba, kai kuma fa kai shehun ina ne kai? Waye kai? So babu wanda yake da wannan kima din da wannan daraja din da za a ce za a dawo da baya saboda shi an fara sallah ko an tayar da ikama a ce an bashi fage. A'a, amma kafin a tada ikama ayi abin nan, to yana iya wucewa in ka hakura da mene da matsayinka sai ka bashi wannan, falillahi alhamdu. A taƙaice dai baka zuwa ma'aikatan mutum ko inda yake ko shagonsa ko kaza, inda da yake da iko, sai ka zo ka mene, ka ce wai da ka wuce gaba wajen limanci. An ji wannan? Wala yaqudu fi baitihi ala takrimatihi illa bi idnihi. Ba a yadda ka zauna akan wato ainihin karagansa ba ko kujeransa ko gefen gadonsa ba a gidansa sai da izininsa, sai ka tambaya. Wannan ma sunna ne mu koya. In ka je gidan mutum ka ce masa ya in zauna, in ya ce maka eh zauna tukunna. Amma kar ka zo daga shigowa kawai kai assalamu alaikum ko sai ka nemi shimfiɗa mafi kyau kawai ka dasa mazaunanka a wajen. A'a, ka tambaya tukunna ya in zauna, ya ce ce bismillah malam zauna, shikenan. Yawwa, ina fata an gane. Irin haka, cikin haka akwai kwanciyar hankalinka. In kai riga mai gida zama, kai rashin sa'a kujeran bayi da kyau, sai an tsamo ka. Yawa. Eh mana malam, kana iya zama akan kujera ba lafiyayye ba ne, baka sani ba, baka tambaya ba. Amma idan gidansa ne, shi zai ce maka da ka zauna can, sai ce a malam dan dawo ta nan ka zauna, wancan kujeran na da kaza. To amma kai riga malam masallaci, ka je ka zauna, ka dungura, sai ya daga ka. Ka gani? To shi yasa in annabi ya ce maka yi kaza malam, wallahi tallahi la yantiqu anil hawa. Duk abin da annabi ya faɗa wallahi akwai hikima a ciki. Shine. Kuma ka koma ka je ka gama kewaye kewayen ka, sai ka dawo kan abu. Allah ya samu dace. An ji wannan? Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. Abinda za mu gane akan wannan shine kenan malaman suna cewa haqqun nasi bil imama aqra'uhum li kitabillah wa alamuhum bis sunnah, wa qalu sahibul manzil ahaqqu bil imama. Ka zo gidan mutum, shi ya fi cancanta ya ja ku limanci. Ka je ziyara gidansa kana bako. Yawa, kada ka ce masa kawai to bismillah Allahu kawai bismillah kawai tayar mana da kabbara. A'a. Mala, ka san ustazai yan zafin kai ana haka ai. Kai ka je gidan mutum kuma kana ce daga maka kabbara. Ha? Eh, aramma. Ka san aikin mutanen mu ne ko? Ana yi ko ba a yi? Yawa, sai ka ce masa sai ka bari tukunna. Yawa, ka ce masa lokacin sallah yayi, sai ya ce maka a to malam bismillah. Ka ce masa a bismillah kamar da limanci mana. Kai ka fi cancanta da wannan. Sai ya ce a'a. Bari ta yadda kabbara malam, kai mana sallah. Shikenan. Ka girmama shi, ya girmama ka. Haka annabi ya ce kai. Yawa. Kenan ashe sunnan da aka gane ba zalla kawai a dangalawan duwatse da gemu ba ne.
Ana mu 'yan dutsen tanshi ba ne, a'a, sunna na bukatan karatu, kuma idan an karanta a dinga tadbikin sa. An gane wannan? Ya wayannan abubuwa ne na sunna waɗanda suke nan bi dukka a dinga kiyaye su. Su ne sunna din, shine riko da abin da annabi ya ce din. An gane wannan kenan. Sai ce idza adina sahibul manzil li ghairihi fala ba'asa an yusalla bihi. Idan mai gida yayi maka umarni, to babu laifi kai masa sallah, sai ka ja ku sallah, babu laifi akai, amma dai ka san hakkinsa ne ya sauka ya baka. An gane wannan? Abu na gaba shine imamatu sagiri ja'iza, limancin yaro ƙarami wanda ya iya karatu amma bai balaga ba. Malamai suka ce ya inganta wannan, iza kana qari'an, in ya kasance ya iya karatu, saboda hadisin Imam al-Bukhari daga Amru bin Salma ya ce kunna bima'in mumarrin nas kana yamurru bina ar-rukban fa nas'aluhum ma lin-nasi ma hadha ar-rajul, fa yaqulu yaz'amu anna Allah arsalahu, awha ilayhi kaza, awha ilayhi kaza, awha ilayhi kaza. Dake wannan hadisin ma bai ma fito da maganan fili ba, kamar yadda suke yin ishara. To amma dai almuhim, kauli ne na malamai na fiqihu akan cewa idan ya zama na yaro ya iya karatun kuma ya san haƙoƙi na abin da ya shafi yadda zai gyara sallan, babu laifi dan an bi shi sallah ko da bai balaga ba. An gane? Saboda haka yaran da ake ba su dama su ja tahajjudi, matuƙar suna da hankali sun iya abin nan, wannan babu laifi akai. Ina ba ta an gane wannan kenan. To kaga idan na yaro ya inganta, to kaga na baligi wannan min babu aula kenan. Wannan kenan. Limanci ga makahu, limanci ga wato ainihin gurgu, limanci ga mai paralyze, limanci ga wanda aka yanke masa kafa ɗaya. Wal abdu, da bawa, malamai suka ce idza kana kullu wahidin minhum aliman bis salati fala ba'sa bihi. Idan ya zama na makaho ne zai za ku sallah, ya san sallan, ya san kabli, ya san badi, yana da ilimi, babu laifi. Gurgu ne zai ja ku sallan, yayi. Mai kafa ɗaya ne, mai paralyze ne amma ya iya karatu, zai iya jan ku sallah, wannan babu laifi akai. An gane? Sai dai wasu malamai da yawa sun ce wato ainihin wa karihat imamatuhu li ajlin naqsi, shi wanda yake muntaqisun an darajatil kamal, wa karihat imamatuhu li ajlin naqsi, wayannan kaman gurgu, kaman mai paralyze, kaman mai mene, kaman makaho, dukkaninsu an kyamaci su yi ne saboda darajar mene, cikan kamalan ibadar shine kawai, amma ba yi haramun ba ne suna da ilimi su yi wannan. Ina fata an gane. Saboda haka wannan ya halatta a wajen malamai gaba ɗaya. An rawaito daga Anas bin Malik yana cewa annahu qala fil a'ma wa ma hajatum ilayhi, wa kana Ibn Abbas ya ce yana cewa ya ummani wa kilahuma a'ama. Abdullah ibn Abbas da shi da Anas bin Malik sun gwada cewa babu laifi da an samu mutum makaho ne dan ya ja sallah, babu laifi akan wannan. Kuma wa alaihi ammatul ulama, akan wannan da yawa daga cikin malamai suke kai. Mas'ala ta gaba ita ce waladu zina, dan da aka haifa ta fuskan zina ya ja ku sallah, ya matsayin sallan ku yake? Ɗa ne ɗan gaba da Fatiha, in ji Hausawa ko? Eh, ɗan gaba da Fatiha, ɗan tsuntuwa ne, ko kuma ɗan shege ne, an san mahaifiyarsa ba san ubansa ba. An gane? Sai ya taso yi karatu, ya haddace Qur'ani, ya san ma'ananta, yaya matsayin ya ja ku sallah yake? Imamu Malik ya ce an kyamaci ayyakuna imaman ratiban, an kyamata, ba fa cewa haramun ba, ka tantance wannan. An kyamata ya zamo imaman ratiban, ya zamo malam, ya zamo limami ne na khamsu salawat duka. Umar bin Abdul Aziz wa kariha Umar bin Abdul Aziz ala dhalik. Sai dai Ata bin Abi Rabah ya kula cewa lahu ayya umma idza kana mardiyan, ce a idan mutane sun yarda ya musulmanci, saboda kun imaman in ja'aluka, ka zama liman ne idan an saka. In ma mutane sun yarda shikenan, zai limancin sa, babu wani matsala. Wannan shine maganar Hassan al-Basri, maganar Imam Az-Zuhri, maganar Imam An-Nakhai, maganar Sufyan al-Thawri, maganar Imam Al-Auza'i, maganar Ahmad Bin Hanbal da Ishaq bin Rahuya suka ce wa tujzi'u salata khalfahu inda ashabir ra'ayi, sallah ta cika ba a sake ta, wai dan shi menene? Shi dan shege ne. Matukar ya iya karatun Qur'ani, magana ya kare. Ina fata an gane wannan kenan. Wannan mas'alan ita ma malamai bayanin da suka yi akan ta kenan. Mas'ala ta gaba, mutum ne ya je wani gari kamar irin yankin Europe, wanda wani wajen da aka je wani masallacin suna wakilta mace ta yi limanci. Akwai wasu masallatai wanda babu tsoron Allah a ciki. Baka tashi gane cewa mace ne ta yi limancin ba sai yaushe? Sai da aka yi da sallah. Ina matsayin sallanka? Eh, usas. Eh, ba da kai ake ba da amsa ba, dalili da aka kawo. Yawa. Malamai suka ce to saboda haka wa ammal mar'a farawal Bukhari an Abi Bakrata qala lamma balaga Rasul sallallahu anna ahla Faris qad mallaku binta Kisra, qala lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ishara kan cewa mace ba ta limanci, ba ta shugabanci. Saboda haka idan mace ta ja ka sallah, baka da sallah. Ina fata an gane, ni wannan shine fahimta ta. Shi yasa Ummu Waraqa binti Abdullah da ta nemi da manzo Allah ya kai mata ziyara, ta nemi cewa a sa mata za ta dinga limanci wa yaranta a gida da iyalanta. To waje ala laha mu'azzinin yu'azzinu laha wa amaraha an ta umma ahla dariha. Sai manzo Allah ya sanya mata mai kiran sallah, ya ce to ya dinga kira miki sallah, sai ki dinga limantan wani ƴaƴanki a gida. Ƴan uwanta mata kenan, na da yara da yawa, sai ta limance su. To shine Abdurrahman yake cewa fa ana ra'aitu mu'adhdhinaha shaykhan kabiran, ya ce ai ni na gama mai kira mata sallah tsoho ne sosai. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka malamai suka yi bayani, suka ce la tasihu imamatuha lirrijali wala nisa. Wasu malamai sun ce ba shi halatta mace ta yi limanci wa maza. In suka yi, in ta musu limanci kuma, to sallan su ya rugurguje. An gane? Amma wasu sun ce hadda matan ma. Sai dai magana mafi inganci shine ya halatta ta mene? Ta limanci mata ƴan uwanta. An gane? Amma bata mace in da ta limanci bata wucewa gaba fa yanda namiji yake, a tsakiya za su sata. Ina fata an gane. Sai a sata a tsakiya, sai sahu ya bi baya nan gefe da gefe, sai sahu ya ci gaba da bin baya. Ba za ta wuce gaba kamar yadda liman yake shigewa ba. Kun fahimci abin yadda yake? Wa ammal khunsa, mata maza, me matsayinsa, matsayin sallansa? A'a, ba dan daudu ba. Mata maza fa, wanda yake da yana da wani nau'in halitta na ta mace, yana da mashaya a kirjinsa, sannan kuma yana da al'auran mace, kuma yana da na namiji. Eh, shemale kenan ko? Eh. Imamu Shafi'i ya ce la ya ummur rijal wa ya ummun nisa. Shi ba zai taba zama limamin maza ba, sai dai mene? Sai limamin mata. Wasu malamai suka ce Imam Malik ya ce la yakunu imaman bi halin, ya ce baya taba zama liman ma, shi kawai ya zama dan bi, amma ba za a ba shi limanci ba. Ina fata an gane. Mas'ala ta gaba shine matsala ka samu kanka a Europe, al-kafiru al-mukhalifu lish-shar'i, sai wani arne kawai ya ja ku sallah, baka san ma arne ba ne. Saboda sai ka je Jerusalem zaka ga Yahudawa da sauran anna suna mene? Suna sallah. In kai batan kai, sai ka je ka bi mutun sallah, arne ne baka sani ba. To ya za a yi? Wan nasrani ya Ummul muslimin, sai aka je aka samu, ya kaje aka samu ya ja wasu musulmai sallah, wa hum la ya'lamuna bi kufri, ba su san arne ba ne. Wa kana Shafi wa Ahmad yaqulan, suka ce la yujzi'uhum wa yu'iduna, sallan su bai yi ba lokacin da suka gane kafiri ne, su dawo su sake sallah. An gane wannan? Imam Malik ya ce da shi da mutanen sa, ya ce li annahu laysa min ahli alqurba, dan baya daga cikin makusantan addini. Wannan yana da bambanci da dan bid'a. Namu zo bayani akan su. Imam al-Auza'i ya ce yu'aqabu, za a azab, da a mene, da a kai karansa domin a yanke masa hukunci.
Sai dai la i'adata ala man salla khalfahu, wanda suka yi sallah bayan sa ba za su sake maimaita sallan ba. Wala yakunu bi salati musliman inda Shafi'i, sallan da ba zai mai da shi musulmi ban ji Imam Shafi'i. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce yujbaru alal Islami, za a tilasta shi sai ya musulunta. Mahallu shahid, magana mafi inganci shine sallan su ne ba su sake kawai. Ni fahimta ta kenan. Na karanta muku ne dan ku gane matsalan yadda take kawai. An gane? To, wa amma ahlul bid'i min ahlil ahwa'i, amma yan bid'a daga cikin masu son zuciya, kal mu'tazila, kaman mu'taziliyawa, wal jahamiyya, da jahamiyya, wa ghairihim, da wasunsu. Fa zakara al-Bukhari anil Hasan, Imam al-Bukhari ya ambata daga Hasan al-Basri yake faɗa, ya ce salli, kai sallah a bayan dan bid'a, wa alaihi bid'atuhu, wa alaihi bid'atuhu, bid'ata kuma shi ta shafa. Wannan ne a nan ne muka rabu da ƴan izalan Jos. Su ba sa bin mutum sallah in suna da mene, wai sai sun san aqidansa. A aqidan Ahlus sunna, malam, ka zo masallaci ka samu mutum na sallah, kar ka tsaya kana bincike da dogon bincike. Musulmi ne kawai, kaga ya iya ruku, ya iya sujada, yana karatun sallah, bi shi sallah. Kar ka matsanta wa kanka. Ina fata an gane. Yawa, kun fahimta? Saboda haka idan ka zo ka shari'a bata kallafa maka ka kama bincike, a'a, yaya wani izala ne yake yi, a me asalinsa, shi'a ne, a'a, dan na kashi bandiya ne, a dan kadiriya ne, a Tijjaniya ne, ko dan Tijjaniya ne, in bai bayyana maka dan Tijjaniya kafiri ba ne, bi shi sallah mala. Mu a aqidan mu muna bin kowa sallah idan ya iya sallah. Salli alaihi, salli wa alaihi bid'atuhu, kai sallah a bayansa. Sallah ana bin duk wani musulmi sallah inda yana ashhadu an la ilaha illallah. Sai dai dan shi'an da ya bayyana maka a fili baya karatu sallah, bai halatta ka bi shi, saboda la salata liman lam yaqra bi ummil kitab. An gane wannan? Wanda ya bayyana maka a fili yana cewa in yasi Allah ne, kaga ya zama zindiki arni, to bai halatta ka bi shi sallah. Amma ka zo ka gari baka san kowa ba, ka zo ka samu masallaci nan kusa da masallacin da kaga gefen gidan ga hoton Inyasi, amma dai kai baka sani ba suna cewa Inyasi Allah ne ko Inyasi ba Allah ba ne. Ka tarar da su suna sallan azhar, yi sallan ka, ka nada kayanka ka kara wuta, sallan ka kuma yayi. Ina fata an gane. Yawwa, saboda haka ko fahimci sunna da kyau. Sunna ba zafin kai ba ne, karatu ne. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce la yusalli khalfa ahadin min ahli al-ahwa, ya ce ba a yin sallah a bayan ɗaya daga cikin mutane masu bin son zuciya, idza kana da'iyatun ila hawahu, idan ya kasance yana kira zuwa ga bata, yana batar da mutane, ya tabbata maka ra'asul jarima ne, bai halatta ka bi shi sallah. Ya tabbata maka zindiki ne, ya ce salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya, kuma bai tuba ba, bai yi taraji'i ba, bai halatta ka bi shi sallah. Dan ya zamo ka san akwai bambanci, ku tantance, akwai bambanci tsakanin dan bid'a da mai kira zuwa ga bid'a. Yanzu wanda ya ce salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya, kira yake zuwa ga bid'a, ya ƙi ya tuba, in ka bi shi sallah ma sai ka sace ke dan zindiki ne. Amma ɗalibinsa, in ka haɗu da ɗalibinsa wanda muna kan wa'azi ne, muna so ya fahimci gaskiya, halatta ka bi ɗalibinsa sallah kuma, saboda shi ba kira yake akan wannan barnan ba, kuma ana karantarwa ne, ta iya yiwa Allah ya buɗe zuciyarsa ya gane. Amma wannan yana tafiya tsaf, ya san me yake yi, zindiki ne kawai, amma ya sani sarai, ya san abin da yake kai ba daidai ba ne, ya sani. Kun fahimci wannan magana? Yawa. Imam Malik ya ce wa yusalli, wato ne khalfa imamil jawri, akan yi sallah a bayan jagora, gwamna ko shugaban ƙasa azzalumi, sai zo yana jan sallah, ya cuce ku, ya ci kuɗin ku, kar ka ce ba za ka bi shi sallah ba, musulmi ne. Yi sallan azhar ɗinka, cutansa kuma shi ta shafa. Ina fatan kun gane ai. Kuna jin wannan karatun? Wannan kenan. Ibn Munzir ya ce kullu man akhrajathu bid'atuhu ila al-kufri lam tajid as-salata khalfahu. Duk wanda bid'arsa ta bayyana a fili ta kafirci ne, to ba shi halatta ka bi shi sallah.
Ko kai sallah a bayansa. Na'am. Eh.
Wannan magana da ake na shugaban.
Eh.
Inda ya tabbata matsafi da mutum shi ma za a yi sallah.
Sai idan kana da tabbaci, sai kaga lokacin da yake tsafin, sai kaga lokacin da yake mene shirkan. In baka gani ba, baka da tabbaci, rumors ne na mutane. Kuma ita shari'a tana amfani da zawahi da zahiri ne. Yawa, saboda haka ka bi shi sallah, magana ya kare. Yawa, ko ya iya kiran sallah ko bai iya ba, ba ruwanka. Kai dai ka bi shi sallah kawai. Wa man lam yakun kadhalika fas-salatu khalfahu ja'iza. Duk wanda kafircinsa bai bayyana maka a fili ba, to kai sallah a bayansa halal ne. Wala yajuzu taqdimu min hazihi sifa min hazihi sifatihi. Duk wanda siffansa ya bayyana maka akan zindiki ne, yana cewa in ya sai Allah ne, ko malamin tsubbu ne, aka je wani taro, to kuma ba daidai ba ne ka tura shi gaba ka ce muku sallah. Manta shi a baya kawai ka wuce. Duk girmansa kuwa. Yawa, ko alkebbansa na taba sama. Shine. Kuna gane wannan bayanin? Wannan kenan. An ji wannan? Kun fahimci abin da kyau? Kada ka je wani gari ka je fa kana lalibe wai sai ka samu masallaci yan izala kai sallah. Wannan fa ba sunna ba ne wannan. Yawa, amma wanda barnan su ya bayyana maka a fili, bai halatta ka bi shi. Yawa, in ka zo ka samu dan izala bai iya sallah ba, in ka bi shi sallah sai ka sake. In ka samu dan dariƙa ya iya sallah, in ka bi shi sallah, sallan ka tayi. Ina fatan kun gane ai. Wannan kenan. Muna fa magana akan banda fa wanda kafircin sa ya bayyana maka a fili. Duk wanda fa ya bayyana yana cewa in ya sai Allah ne, wanda ba bai halatta ka bi shi sallah. Ku gane wannan karatun. Ku gane wannan karatun da kyau. Wannan ita ce sunna, ba ƙungiya da kungiyanci ba. Yawa, wannan ita ce madaran sunna. Saboda ka Ahlus sunna duk inda suka je za su yi sallah. Yawa, yasa ko sati bai kai ba, na tsaya a wani masallaci cikin masallatai yan izalan Jos, a wajen da yi sallah na Juma'a. Lokacin da na taso ina tafiya, Allah ina ga idanu ya kai 80 a kaina a lokacin. Ina ga hala ko a lissafin su ba su taba tsammanin cewa zan yi sallah a wajen ba ne. To mu Ahlus sunna duk inda sallah ta same mu yin sallah muke yi. Ba ruwan mu da bincike, a'a limamin kaza ne, a'a ba mu cin yankansa. Kai da Allah malam. Shine Qur'ani ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lakum, ballantana Ahlus sunna musulmi. In dai yana da wasu kurakure ne na daban, shi ta shafa. Yawa, yan izalan Jos Ahlus sunna ne, amma suna da kurakuran da ya shafe su. Yawa, ina ba ta an gane. To saboda haka akan bi mutum sallah idan dai kawai ya zamo wato ainihin musulmi ne. Shari'a ta ya kasance ya iya sallah din, ko da ko yana bin wata, yana indimami zuwa ga wata ƙungiya, musamman ƙungiyar da ake ganin tana cikin Ahlus sunna, izala ce ta Kaduna, izala ce ta Jos, yan ba ƙungiya ne, yan wane ne dai haka ne. Ko ma dai wane ne, in dai Ahlus sunna, in dai ya iya sallah a bi shi sallah kawai, in dai kafircin sa bai bayyana fili ba. Eh bala. To mu je na gaba, shine wa ammal fasiqu bi jawarihi, amma fasikin da yake fasikanci da gabobin sa fa. Kazani, limamin ku ne amma ana zargin sa mazinaci ne. Wa sharibul khamri wal hashish, mashayin giya ne kuma dan wiwi ne, dan ice ne, dan sukudai ne. Eh? Ko dan kurkura ne. Ka san kurkura ma fa shegiyar ne. Yawa, ba wani kwana a ciki malam. Yawa, kurkura kayan maye ne. Moringa kayan maye ne. Eh, moringa kayan maye ne. Ka daina sha kawai. Yawa. Shaye-shaye ne a ɓoye. Yawa. Saboda in aka sha sai an buga ta, sai an buga kayan an kaɗe. Yawa. Duk wani abu mai sa zayon haramun ne a shari'ar musulunci. Da abin da zaka shashi ya sa ma zayon haramun ne. Saboda haka matasa ku ji tsoron Allah, ku daina shan moringa. Matasa a ji tsoron Allah, a daina shan moringa. Duk wanda yake sai da moringa daidai yake da yana sai da aspen. Moringa kayan shaye-shaye ne. Yawa. Saboda haka ka ji tsoron Allah, kana ustazu a ganka da moringa kana kaɗa ta, ka ji tsoron Allah. Yawa, ka ji tsoron Allah kawai, ka daina shaye-shaye. Dan ban ga bambancin ka da wanda yake shan cako basir ba.
Ka san cako basir ba? Taba ce, taba ce wai, amma wai maganin basir take. Kaga ƙarya ce, shaye-shaye ce kawai. Yawa. Maganin mura, magungunan mura nawa ka sani? Dole sai an sha moringa tukunna yi maganin mura. Kurkura kayan maye ne. Kurkura kayan maye ne, alaji. Ka kurkura ka suma, in ka mutu ka wuce da ka je ka san me da ka faɗa wa Allah. Saboda ka a nisanci koyan shaye-shaye da wayo. Yawa, a nisanci kayan maye. Yawa, ka ki shiga ƙofa, ka ki shiga ɗaki ta ƙofa, ka shiga ta windo. Yawa, wai ba cinya ba, kafan baya ko? Na'am, malam.
Kamar irin wannan kayan juice ɗin nan, su maka, su Predator, waɗannan abubuwan kuma suna hana mutum bacci.
Na'am.
Da shi wani su makamanci haka, mutum in ya sha, wani zai sha overdose na ɗan
Yayi shaye-shayen kenan. Shaye-shaye kenan. Ai malam, ko kunu ne aka ce akwai limit ɗin da idan mutum ya sha da ta buga shi, ta zama mene? Wal khamru ma khamara al aqla. Yanzu idan ka siyo Coca Cola ka sha iya bukatan ka, magana ya kare, ai ba shaye-shaye ba ne. Sai ka siyo Coca Cola ka sha abin da yafi ƙarfin abin nan din mutum, sai mutum ta bashi Zion, sai ya bugu, daidai yake da ya sha whisky. Wal khamru ma khamara al aqla. Giya, duk wani abu da ka sani giya, to shine abin da ya juya kwakwalwanka, ya juya hankalin mutum. Saboda haka idan mutum ya sayi soft drinks ya sha wuce bukatansa ya bugu, sunansa ya sha giya. In mutum ya ajiye kunu ya gumama tun jiya, sai a lokacin da aka zo su tukune ɗauko ya sha, da ya sha ya kaɗa ta ya buga, to ya sha daidai yake ya sha wiwi, daidai yake ya sha giya, ya sha burkutu, daidai yake da ɗan burkutu, daidai yake da ɗan whisky, malam. Saboda haka malam, matasa su ji tsoron Allah kawai, su daina shaye-shaye a ɓoye, a daina shaye-shayen wayo kawai, shine gaskiyar magana. Allah ya shiryar da mu. Mazinaci mai shan giya, sai aka samu ɗan wiwi ne a angonku, amma ya iya kira'a, amma fa akwai molata. Eh, social usas ko? Yawa, ga ustazanci ga hayaki. Eh, to Ibnu Rajab, abin nan kai shine malaman mazahib suka ce man salla wara man shariba al-khamr fa innahu yu'idu abadan. Duk wanda yayi sallah bayan wanda ya sha giya ko ya sha wiwi a lokacin yana cikin mai, to da ka maimaita sallanka. Illa an yakuna alwali alladhi tu'adda ilayhi at-ta'a, sai dai idan ya zamo gwamna ne ko shugaban kasa wanda idan ka ƙi bin sa to ƙarshe za a daure ka a wajen, a tafi da kai, ka je ka wahala, a ce ka raina gwamna, sai a yanka maka shekara 2 a gidan yari. To ba ƙarfin imani ba ne ka ce ba za ka bi shi sallah ba, bi shi, manzon Allah ne ya ce ka yi masa biyayya dan azzalimi ne, manzon Allah ya faɗi irin su za su zo. Ina fata an gane. Yawa, sai ka tura masa aniyansa. An gane? To a nan ne fala i'adata alaman sallah khalfahu, babu maimaita sallah ga wanda bini yayi sallah a bayansa. Illa ay yakuna hi ina izin sakran, sai dai idan a lokacin ya shawu, yayi tatil da giya, sai ya zo ya ce a daidaita sahu. Yawa, kuma mukarrabansa da sauran abin nan da sauran escort ɗinsa suka ce kowa ya shiga sahu. Kuna gani fana warin giya, aka ce kowa ya shiga sahu, duk wanda bai shiga sahu ba to zai shiga Black Maria, kuma daga nan sai ina? Sai prison. To sai ka bi shi, in ka rabu shikenan ka maimaita sallanka can ta karata, ya je can ya karata. An gane wannan? Wannan kenan. To amma idan ba haka ba, idan mutum ya zamana yana shaye-shayen ne amma lokacin limancin bai yi shaye-shayen ba, to babu laifi idan ka bi shi sallah. Yana shaye-shaye, yana shan wiwi, amma lokacin limancin bai sha wiwi ba. An gane? Yana shan taba, amma ba lokacin sallah ya sha taban ba. Ya sha taban tun awa 1 kafin a kira sallah, sai dai da warinta a jikinsa, amma ya iya karatun sallah. Sai ya zo ya ja ku sallah, sallan ku yayi. Amma fa ya sani shan taba, shan wiwi, shan sholi, shan boshori, shan moringa, shan kurkura, shan shisha, duk haramun ne a musulunci. Haramun ne, haramun ne ila yawmil qiyama. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. An ji wannan?
Wayannan su ne abubuwa a taƙaice wanda malamai suka yi bayani akan su. Na so a ce sai mun dire akan al'amarin, amma na ga abubuwan suna da yawa da sauran kaɗan ne. Bari mu karanta ko da mas'ala mai muhimmanci wanda na so dama mu karanta shi. A nan in yaso sai mu dakata a kansa, sai ya zamo shine na ƙarshe. Na'am, sai ya zamo shine na ƙarshe wanda za mu karanta. Na'am. Batu akan at-tashahhud, zaman tahiya. Zaman tahiya a musulunci, idan an yi zaman tahiya akwai hikima da manzon Allah ya sa idan kai zaman tahiya ka nuna yatsanka. Kuma ya kamata ku sani yadda ya zo a sunna haka ake yi, ba wai haka ba, ba haka ba, haka ka aika shedi ne. Yawa, amma nan sallah yaya ake yin sa? Haka za ka yi, sai ya zama hannunka yana kallon ina? Yana kallon ƙasa. Yayin da kai zaman tahiya sai ya zama mene? Idanunka yana kallon me? Yana kallon yatsa. To idan idanunka na kallon yatsanka za ka tuna da sallah kake yi. In ba haka ba ka tunanin yawa ina maganan hada kayan akwatin nan. Eh, a ramma. Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito hadisi daga Anas, ya rawaito hadisi kai wanda Imam Muslim ya kawo, yake cewa kunna naqulu fi salati khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sanadin da manzo Allah ya saukar da at-tashahhud at-tahiyat shine ya ce a bayan annabi da mun kasance in muka zo tahiyya, in an zauna sai mu ce assalamu ala Allah, tsi aminci ya tabbata ga Allah, assalamu ala fulan, assalamu ala Abubakar, assalamu ala Umar, assalamu ala kaza, sai su ta kawo sunayen sahabbai. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yaumi, ya ce wata rana sai manzon Allah ya juya sai ya ce mana bayan an gida da sallah, sai ya ce inna Allah huwa salamu, ya kamata ku sani Allah fa shine amincin gaba ɗaya. Fa iza qa'ada ahadukum fi salat, idan ɗayan ku ya zauna a cikin sallah, falyaqul, ya ce attahiyatu lillahi, daɗaɗan gaisuwa su koma zuwa ga Allah, wassalawatu lillahi, salati da aminci su koma zuwa ga Allah, wattayyibat, daɗaɗan siffofi su koma zuwa ga Allah, assalamu alaika, aminci ya tabbata a gare ka, ayyuhan nabiyyu, kai wannan annabi, wa rahmatullahi, da rahaman Allah, wa barakatuhu, da albarkansa, assalamu alaina. Kagan kace assalamu alaina, dukkanin kowa ya shiga, da mu da su Abubakar da kowa, wa ala ibadillahi salihin, da bayan Allah na ƙwarai. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Yace fa idza qalaha, idan ka faɗa haka, asabta kullu abdin lillahi salihin fis sama, duk wani bawa na ƙwarai to ka dace da shi ko Asabar ko wannan addu'a da ta same shi, a sama yake ko a ƙasa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, haka zaka faɗa. Yace sun mai takhayyar min al-mas'alati ma sha'a. Bayan tahiya idan kana da wani addu'a, kayi salatin annabi, kayi Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati sharri masihid dajjal, kana buƙatan promotion a wajen aiki, kana iya addu'a a bayan tahiya. Allah bai mai da addu'a. Lokaci ne mai tsada wajen karɓan addu'a. Ina fata an gane wannan kenan. To saboda haka wannan shine abin da na ga yana da muhimmanci matuƙa sosai mu karanta. Ku ji asalin tahiyyan yayi ta taho, ga kuma yadda ake yin ta. Duk da cewa hadisi ya zo a Bukhari da yake ishara, ina jin hadisi kusan na 3600 da wani abu haka, yake ishara kan lokacin da annabi yake raye mukan ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Bayan annabi ya rasu muka koma mana cewa assalamu alan nabi. Saboda haka babu laifi dan kace assalamu alan nabi. Wasu kuma sun dogara da cewa a ci gaba da cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, amma dai sahabban annabi ba rasu annabi suna cewa assalamu alan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan a taƙaice shine Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in, ay wasallu ma'al ladina yusallun, ku yi sallah tare da waɗanda suke sallah, wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya a wajen sallan nan kuna masu kiyaye dokokin Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga wannan shine abin da zai samu a yau. In Allah ya kai mu gobe, in muka zo sai mu tashi a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Allah ya mana jagaba, Allah ya sa mu wanye lafiya.
Na'am, akwai mai tambaya? Na'am malam. Amin, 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 amin malam. Maganan yan Shi'a.
Ni tambayar da nake da shi shine, akwai wani dalili da suka dogara da shi a addini da ba su gina masallatai? Sannan kuma na biyu, Wannan shugabansu, wani dalili suka dogara da shi na cewa su ma ahlul
Na'am. Wayannan shugabannin nasu, wannan shugaban nasu, a abin da wai hada shi da Ahlul Baiti ai wannan kan mutumin Iran ne. Me ya hada Ahlul Baiti da Iran? Ƙarya ne kawai, ƙarya ne kawai zuriyan suke yi wannan. Wannan ƙarya ne. Mutanen Iran me ya hada su da Ahlul Baiti? Ta ina suka hadu? Ali ibn Abi Talib dai bai zauna a Kufa ba. Ai bai zauna a Iran ba, a Kufa ya zauna. Yawwa. To amma Ahlul Baiti ka san ƙarya ne wayannan ƴan Shi'a su ce maka Ahlul Baiti wani na cikin Ahlul Baiti, wannan abu ne kamar yadda ƴan ɗariƙa su ce maka wani sharifi ne, baki ɗan Najeriya. Eh, ɗan raraka, ɗan maula, ɗan cin sadaka. Kawai sai ya zo ce maka wai menene? Wai jikan annabi ne. To jikan annabi bai hada shi da cin sadaka kuma. Jikan annabi baya cin sadaka ai. Ai su sadaka haramun ne a wajen su. To saboda haka wannan kenan dai a taƙaice maganan cewa wayannan mutanen Iran suna da alaka da Ahlul Bait ƙarya ce. Zuriya ba su da alaka da su. Abu na farko kenan. Gaskiya ban san wani dalili a shari'a a cikin addinin Shi'a da yasa ba sa ginin masallatayya haka a sauran garuruwa ba wanda yake ba irin Iran din ba da sauransu. Ba ni da wani matsaya na ilimi akan wannan, sai na bincika tukunna. Insha Allah ta'ala. In yafi ƙarfi na mu tura wa malaman mu na gaba. Yawa, ban san dalilin da yasa ba sa ginin masallaci ba su, amma dai ba za ka gwada ga masallacin dan Shi'a ba. Sai dai ministry da kuma asibiti da wajen neman kuɗi, wannan za ka gani. Yawa, amma masallaci kan ban ce dai a garin nan suna da masallaci ko guda ɗaya ba. Ko kun sani? To gaskiya ni ban san wani abu a cikin addinin su na ilimi wanda yasa dalili ne a ilmance da yasa ba sa gina masallaci ba. Ban sani ba. Yawa, amma ku bani insha Allah ta'ala zan yi bincike akan haka. Allah ya samu dace. Na'am malam. Na'am. A cikin tahiyya bayan mutun ya abin nan, na'am. Ko a farilla ko a nafila duka ya tabbata cewa ya falyata khayyar min almas'alati ma sha'a, kai addu'an da kake so na bukatarka. Ana iya yin du'a'u mas'ala a wannan lokacin kuma Allah na karɓa da ikon Allah. Ina fata an gane wannan kenan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin amin malam.
Game da abin da ya shafi limanci.
Dangane da abin da ya shafi limanci.
Misali mutum an wakilta shi kamar ladanin masallaci, sai wakilta shi ya ce ba mu kamar sallah.
Kama na sallah, na'am.
Yawa, so sai kuma mutumin da aka wakilta shi ya yi sallah sai ga asalin limami Ne da kamar sallah da sauransu.
Yana nan.
Shikenan sai ga asalin
Ga liman ya zo.
Sai ya ji zai fita. Ya halatta ya fita din ya bashi wani?
Sosai, tunda dama ai a wancan lokacin da aka zo ana ganin limamin bayi nan ne, ya kamata su jinkirta har liman ya zo, tunda bai fara sallan ba, a nan zai iya fita, tunda dama mai waje ya zo, limami ne na asali. Yawa, ka ba da waje shikenan ya ja sallansa. Yawa, amma a babin da ba liman din ba ne, dukkaninku kawai an abin nan ɗinku ne kawai, ka juya dai ka gan shi wai wani mutum ne mai daraja a wannan, a'a, ya jira kawai shi ma ya bi sahu, ko haddanka amma ya tsaya. Yawa, in haddanka amma ya tsaya ya bi sahu kawai ka ja shi sallah malam, kai musulmi ne. Yawa, shine ba zai ce shi babban shehi ba ne yana da haddan hadisai. Yawa, su ulama'u capacity ne. Eh, Allah ya sa mu dace. Eh, su ba za a ja su limanci ba, sai dai su su ja. Eh, to kaga an shiga wani babi na daban. Na'am malam. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Amin amin malam.
Malam, kamar dangane game da limanci nan.
Dangane da limanci, na'am.
Akwai mutane wanda suke yawo kawo wakili.
Na'am.
Mutum na da aure amma yana zuwa yana aikata zina.
Na'am.
To in ka gan shi a gaba yana limanci, malam, ya halatta?
Ya halatta ka bi shi, zinansa shi ta shafa, sallanka kuma Allah ba zai kama ka kan ka bi mazinaci sallah ba. Shi yasa yanzu abin da zai fito muku fili shafafiyan ku gane hukuncin mutum bai hawa kan mene, kan ibadansa shine yanzu inda liman zai zo ya ja ku sallah, sai da ya idar da sallan ya tuna bai alola ba, ku za ku sake sallah? Shi fa to haka mazinaci zunubinsa ba zai bi ka ba, sallan ƙananan zunubinsa shi ta shafa. Tunda na ce la ilaha illallah magana ya kare.
Ina fata an gane. Yawwa, wannan shine. Amma idan ya zamana a anguwa ne kuna da masallatayya biyu, can masallacin ka riga ka san malami ne wanda yake kiyaye dokokin Allah ya bakin yawansa, wannan kuma ka san kai dai muje ne, yawa, yana dan tabe tabe, dan zinace zinace, dan cin haramun, dan rashawa ne, dan wane ne, dan ƙarya ne, dan kwaram ne, a je a karɓo kuɗi a wajen yan ci da addini ne. To kaga kana da zabi yanzu. Can tunda duka masallatayya ne, ina ya kamata ka je kai sallah? Yawa, can ya kamata ka je, sai ka kyala wannan. An gane? Yawa, amma a lokacin da ka zo ka dan mutum yana aikin ma'asi, bai hanawa ka bi shi sallah, bai hanawa ka bi shi sallah, ko da ka san yana laifin. Ka sani limami ne a angonku, amma ka san na shan taba, ya halatta ka bi shi sallah. Limami ne a angonku, ka san yana mene? Yana zina, ya halatta ka bi shi sallah, ba haramun ba ne. Zinarsa shi ta shafa, ku ci gaba da masa nasiha har Allah ya sa ya bari. Tunda ya ce la ilaha illallah, zina ma'asi ne. Amma mai cewa in ya sai Allah ne kuma ba bi shi sallah, kaga matsalar kenan. Saboda can tauhidin sa ne ya rushe gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Na'am malam.
Game da kwanakin bayan mun je sallar
Na'am, sallan jana'iza.
Wai takaddama ya warke tsakanin ɗan uwan mamacin da kuma shi wai imamu rabi na anguwa.
Na anguwa.
Cancanci da
Yayi limanci a wajen, eh. Na'am.
Kuma yan uwan shi sun ce a su suke da aikin sun saka wanda ne.
Sosai. Limamin masallaci kan ga ƴan uwa, ga ya masalan yaro ne ya rasu, ga babansa, babansa shi ya fi cancanta ya masa sallah, waliyi ne na mutum, shi yake masa sallah matakin farko, sai dai idan shi ne ya baka. Amma ba za ka zo da dindiri dan kai limamin masallaci ba ne, kai ne kawai za ka zo ka ce duk wata gawan an kawo ta kai da ka sallata ba. A'a, za ka daura kanka wani rawani na banza. Ya sai ka ce limamin ƙauye? A ƙauye ne ake rigima akan mene? Akan sallan jana'iza. Sallan jana'izan nan in kai limanci ko kai ko kuma ka zo ne ka bi, duka dai fa kana da lada misalin dutsen Uhudun nan. In ka bi gawan kuma zaka samu. Ya ni dai ban san wani nasi sarihi da manzo Allah ya ce idan ka yi sallah wa gawa a matsayin ka na limami za a ninka maka guda uku ba ne. Ko akwai? Kun sani? A to shine wannan kenan. Saboda haka ya kamata ne mutanen mu su dinga ajiye wasu abubuwan. Jahilci fa yana damun mutane ba har yanzu fa mala. Wallahi da aiki akan wannan al'umma. Wallahi ana bukatan a karantar da mutane ne. Karantar da su asalin addini, asalin abin da ya shafi tafiyar sunna gangariya yadda annabi yayi addinin. In ba haka ba akwai matsala. In tafiya ta tafi sai an zo an nemi asalin addinin an rasa shi. Bid'o'i da shirme da tarkace da wane ya ce duk da su zo su cika addinin. Allah ya sawake. Na'am malam. Wa alaikum salam. Na'am.
Cewa to wannan ma zai iya shiga a ce wani ne ya sato kuɗin gwamnati.
Na'am.
Sai ya zo ya saya ma wani kyautar gida ko mota ko wani abu.
Na'am.
Shi ma za a iya cewa za a karɓa laifin zunubinsa yana kan wancan wanda ya aikata.
A idan ya sani ai bai halatta ya karɓa, wannan daban. Wannan ana magana kan ibada ne, wannan kuma ana magana hakkin mutane ne. Hakkin mutane ne wannan. Shi ya sani, ta iya yiwa wannan mutumin idan ya tabbata ka san cewa kuɗin al'umma ya je ya sato, dan me yasa zaka ɗauka? Da kai da shi duka kuna cikin laifi. Yawa. Ka sani fa, amma mutum ne ya zo ana zargin sa da kuɗin al'umma, amma kuma yana ta sana'a a gefe. Kai baka san da wani kuɗin ya agaza maka ba. Yawa. To da ya zo ya baka kyautan gida, sai ku zauna ku daldale, ne ni kan wannan gidan da ka saya ka kawo da wani kuɗi ne kan aka yi abin nan ɗinsa. Sai ma bayani, wannan ya ɗauke baya aiki ne ko? Sai ma bayani, ce kaga ni ina son haɗu da Allah lami lafiya, ina zaune lafiya, kar a je a yaɓo abin da za a zo a yaɓa min, ga irin zargin da ake maka. Yawa. Sai ce a'a, wannan wani zargi ne da mutane suke yin sa a gefe, ni harkoki ne ma da nake na kasuwa, na samu wata rara ta riban naira miliyan 50, na ce bari kyautata wa ƴan uwana, ko bari a kyautata ma wani malami, shine na ware miliyan 3 sai na abin nan. Tunda ya faɗa ya rage nashi, in ma ƙarya ya can ya je ya karata, anan kana da damar ka karɓa. Amma ka sani ana zargin sa kawai saboda kai ne shugaban makwaɗaita. Eh, kuma kai ne shugaban 'yanci da addini da ci da ceto. Eh, 'yanci da addini da ci da ceto.
Shine kawai sai ka zo ka karɓa, sai ka ce ai idan mutum ya je yayi, sai ka nemi wata shegiyar fatawa ka makale da ita. Cewa idan aka je aka yabo kuɗin haramu aka yaba maka, ai ba kai ka sato ba. To abokin barawo kuma fa shi waye shi? Eh? Ha, to shine mana. Shine ka san kuɗin sata ne kuma ka karɓa, kai ma barawo ne. Yawa. Eh, malam, haka ne. Shine. Yawa, haka ne ake fama, malam. Allah ya sawake. Shine. Allah ya sawake. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am malam, wa alaikum assalam. Na'am. Na rashin ilimi sosai. Na'am. Sosai. Na'am. Na'am.
A ɗan ƙara buɗa mana da awon nan, sabila da akwai lunguna yadda suna buƙatar irin ka sosai. Sabila da in ba ka samu malamin da ya sha suna sosai ba.
Na'am.
Za a da mutane. Bayan sallah idan Allah ya kai mu aka raba sallah.
Gaskiya ne.
Ba a samu da goron sallah. A ɗan yi a can, a ɗan yi a can, ko da su uku ma aka raba sallah.
To muna fatan haka insha Allah ta'ala. Akwai tsari da muke da shi ganin cewa al'umma yadda al'amura suka lalace ko a baya, shi yasa muka abin nan din tsakanin matasa na sunna waɗanda suke ƙoƙarin karantar da sunna, muke yin tafiya wa'azuzzuka anguwanni anguwanni haka, wanda da abubuwan suka zo suka yi yawa ne, gwagwarmayan ayi da wancan, ayi da munafukai, ayi da wane ne, ayi da mahassada, ayi da duka dai gashi nan. To shine yasa abin ya zo yayi baya. Amma lalle muna da wannan tsarin kuma insha Allah ta'ala za mu duba yiwuwar haka saboda al'amuran da yawa. Insha Allah ta'ala za mu duba yiwuwar hakan Allah yadda. Dama a bayan sallah muna da shiga lunguna sosai ma kuwa. Sosai akwai garuruwan da za mu je insha Allah ta'ala gwargwadon iyawa.
Goron sallah muna barin cewa mana.
Ba mu ba da goron sallah ai mu, sai dai zuman sallah.
Goron sallah.
Saboda gora akwai nicotine a cikin sa.
A maganar mata, matasa ya kamata a musu wa'azi akan neman aure da sauransu. Mata kuma tsakanin mazaje yanzu ka san al'umma ta lalace yanzu, in ka bibiya zubar da ciki da sauransu da waye waye.
Na'am.
Ya kamata a musu wa'azi akan
Gaskiya ne, insha Allah ta'ala sai mun samu matsaya in Allah ya da za mu ga mai yiwuwa. Lakcoci akwai abubuwan da kowa zai zamo jakada ne fa a lungunsa. Akwai abubuwan da ba fa komi ne zaka dan baro ka zo ka dungura mun ba. Kai ma ka zamo jakada a lungu a masallacin anguwanku. Yawa, ai ba turo ne Allah yi bani ma. Ya mana malam. Yawa, kowa ai aikin ba na mutum ɗaya ba ne. Malam da aiki a gaban ku, kai ma da aiki a gaban ka. Yawa, ka zamo jakada a lungunku. Yawa, iya lungunku, iya masallacin anguwanku ne sautin ka yake tashi, to ka tashi kai nasiha a wajen kai ma. Yawa, ko ba mu samu zuwa ba kaga ka isar. Iya ƙauyen ku ne in ka je, to tashi ka huda sifika masallacin ƙauyen ku, kai nasiha abin da ka san ana yi na barna ne. Amma dai ka tsaya iya iliminka. Shine. Ballighu anni, annabi ya ce walau aya. Ko da aya ɗaya ta kana kallon barnan a masallacin anguwanku, tashi ka yi magana akan a gyara. Wannan shine kowa jakada ne a cikin mu. Ba wai aikin malamai ba ne to bari mutum kuɗo wasu malam bayan sallah mu kama tafiye tafiye. A'a malam. Eh, a'a, kowa ya zamo jakada a lungunsu. Wannan shine abin da ya kamata. Yawa, kowa ya zamo jakada a lungunsu. In ba mu samu zuwa garin ku ba, to ka zamo jakada mu a wajen. Ka je ka isar da saƙon kai. Yawa, amma ka tsaya iya iliminka. Sai dai ƙofar mu a buɗe yake, abin da ka san baka san shi ba kana so kai ƙarin bayani akai, ka zo ka same mu. In mun sani za mu gaya ma, in ba mu sani ba ma za mu ce ba mu sani ba, sai mu tura wa malaman mu na gaba. Ko mu tura ka gaban waɗanda suka fi mu karatu, ce ka je wajen su malam wane, ka je ka abin. Wannan shine, kowa ya tsaya iya ilimin sa. Yawa, abin da ke kashe ustazai shine suna tsayuwa akan abin da yafi ilimin su ne. So in baka son yawan challenges, ka tsaya iya abin da ka sani, ka tsaya a nan. In ka tsaya a nan to zaka jima kana gwagwarmaya, amma in ka tsallaka kan abin da baka da ilimi a kansa kake kutsawa, to zaka shiga bala'i. Eh, zaka zo da abun ban mamaki. Amma ka tsaya iya ilimin ka shikenan, zaka zauna lafiya. Masallacin anguwanku zaka yi nasiha ka tashi sosai sifili. Yawa, normal zaka je ƙauyen ku ka je ka yi nasiha ka kuma tashi normal. Tambayoyi na addini zaka yi wanda ka san ba su fi ƙarfin ka ba. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Na'am malam. Okay, Malam Ali, Malam Ali namu na majalisi? A bani da masaniya akan haka. Okay.
Yau bai karatu, yau bai karatu. Eh, okay, jiya kaman mujaddadi ne ya lecture ko shine ya raddi wa makarin nan. Ina jin, na'am. Okay, ya to ba mu da masaniya akan haka gaskiya. Bari dai mun tashi sai mu bincika, sai mu ji. Idan bai da lafiya ne, muna addu'a. Malam Aliyu Abdallah, ɗaya daga cikin malamanmu na masallacin Dutsen Tanshi wanda yake gudanar da tafsiri ne, malam yake cewa ya ji kaman an ce bai da lafiya. To idan ya tabbata bai da lafiya, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya, Allah ya kara masa sauƙi, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka ko malam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.